Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 20. Ya san daga shi 'yan ƙanan nasa guda biyu ba ƙaramin haƙuri suka yi ba a gidan nasu ba. Dan sun taso suna ganin ƙalubalen rayuwa iri-iri tun suna yara har yanzu da suka mallaki hankalin kansu. Shi kanshi a da can baya kafin ya fara ɗan shaye-shaye yana ƙoƙarin ɗan ɗauke masu wannan nauyin. Amma tun da ya fara shaye-shaye komai ya dagule mishi lokaci guda. Shi kanshi ba zai iya cewa ga dalilin da ya sa shi ya tsiri shaye-shayen ba a rayuwar shi. Haka kawai yawa ya gari ya ji yana da ra'ayin yin hakan a ran shi. Tunanin shi ya katse lokacin da ya ji muryar Maji a gaban shi tana cewa, "Me kuma ya faru ka tasa tuwo a gaba kana tunani? Ko baka iya cin abincin mu na ba ne yanzu ka koyo cin naku na mutanen can ƙasar Ghana?" Murmushi ya ɗan saki a gefen fuskar shi wanda sai ka kula zaka gane murmushin yayi haka. Mace ta ƙara tambayar shi ko me yasa shi me ya same shi kaga yana tunani haka karo na biyu. Duk yan uwan shi da ke surutu ba su kula da damuwar da ya shiga din ba. Ya ce, "Wallahi babu komai Maji. Gajiya ce kawai da na yi ya sanya ni yin shiru haka." Ya jawo kwanon abinci a gaban shi ya fara ɗiba a hankali cikin plate ɗin da ke gaban shi. Kaɗan ya ɗan tsakura ya ture plate ɗin yana faɗin ya ƙoshi da abincin. Mace ta ce, "Amma sai ina ganin kamar ba gajiya ya sa ka ƙin cin abincin ba dai. Ai gaskiya bai hana cin abinci tunda har na ga kayi wanka ko?" Ya miƙe a lokaci ɗaya bayan ya wanke hannu yana cewa, "Bari na ɗan fita na dawo yanzu." Da sauri Maryam ta ce, "To yaya, a dawo lafiya," cikin ƙidimi. Mace ta ce, "Dakata, ina zaka ce ba gaisa da mahaifinku ba? Ya dawo duk da ya ce min kun haɗu a masallaci ɗazun." Ya ce, "Maji, da na ce sai da safe kafin ya fita. Da na ce sai da safe kafin ya fita. Ina je mu gaisa da shi da kyawu, ne mishi bayanin komai." Daga inda Maryam take ta ce, "Shi ne daidai Maji, bari ya fito ya dawo ɗin kawai. Da safe sa ga juna da baba ɗin. Akwai dai abin da aka kulla nake ganin kuna kuskus a tsakaninku. Sanin ko mene abin da ya shafi tsakaninsu ne yasa ta juya cikin ɗakin ta. Bayan wani ɗan tsawon lokaci ya dawo da ledoji irin na supermarket manya har guda uku a hannun shi. Da murna suka tare shi suna karɓar ledojin. Maji da ke fitowa daga ɗaki tana faɗin, "Fatima, dole kada kika jikin ji, ɗauko min abincin na ci nima." Za ta ci gaba da magana sai ganin abin da ke wakana falon ta. Ta kai idon ta ga ledojin da su Amira ke buɗe, drinks ne da snacks, apple da nama mai yawa na rago ne da kuma gasasshen kaza. Take kamshi ya fara gauraye falon nata a lokaci guda, sai faman su da kallon mamaki take ɗaya bayan ɗaya. Bintu da ta riga da ta miƙe take cewa a hankali, "Mama, da ɗaya ba maki abincin ne?" Yace, "Ke bar abincin, na ɗauko mata plate kawai ki zuba mata wannan ta ci ta sha drinks." Cikin mamaki mace ta yi zaune a saman ɗayan kujerar tana cewa, "Haba Sadauki, kai da ya kamata ka yi tanadi shine zaka biya wa wayannan makwaɗaitan ka fara albazaranci da kuɗinka haka?" Murmushi kawai ya ajiye zuciya kana yake cewa, "Mama na, ai baki ga komai ba ma tukunna." Amma a fili sai cewa, "Ai Maji, wannan bai hana a yi ne dan zuwa na je wasan ba dan ku ba, a ci kawai, hakan bai sa ya ƙare ai. Amma Sadauki, kana da jin har an fara min gori yadda ka je fa haka ka dawo wa mutane tsula da kai." Maji, kada ki damu da zancen su, wannan magana da suke taki ne a gare mu yanzu. Bintu tana ka plate ɗin taimakawa Amira yadda take faman buɗe ka inda Amira ta ɗago kai tana mai cewa, "Maji, me zan yago maki ne daga ciki?" Da kuwa mace ta miƙa mata tana faɗin, "In gwana ki nan." Ta juya inda Sadauki yake zaune tana faɗin, "Kada ka biye wa'annan ɗan kwaɗan dan ba su san ciwon kansu ba, su abin da ke ransu sai kwaɗin. Kai tanadi ga ɗan abin da kake samu don gaba na da yawa, dan kai ne muke gani wani ginshiki nama a cikin gidan nan. Maji, kada ki ji komai, ku ci gaba kawai, ku dai ku ci kawai, ai don haka ne na siyo maku din dan na ga kun ci kun sha daga gare ni nima." Komai da ya so sai da Amira ta sawa Maji, inda shi ma Sadauki ta zuba mai a cikin ɗayan plate ɗin. Ta juya inda Bintu take makura tana cewa, "Bismillah mana, zo mu ci ko?" Maryam da ta fara kaiwa baki ta ce, "A'a, ba za ta ci ba, kin san ta ita akwai ta da filanci ai." Shigowar yaron Asiya da aka turo don ya ga me suke a ɗakin saboda dariyansu da ake ji. Amma sai fake da ya zo ga yadda yayansu ne da dawowa. Mace ta ce, "Amira, ta ɗan ɗiban mishi," inda ta ga ta yaga mai rabin kaza guda da ƴan sauran tarkace ta bashi ya fita. Maryam ta ce, "Munafiki, gulma dai ta zo, gulma ya zo yi, ba gaisuwa ya kawo shi ba." Ke kam dai wallahi Maryam kin fiye yawan zargi. Na laifin shi dan ya zo gaida dan uwan shi da dawowa? Kila ba in ji Amira. Mace ta ce, "Ku dai ku sani don ba ku jin magana." Bintu da gefe tunda ta ɗauka ɗaya sai faman tauna shi take yi ta kasa haɗewa duka. Wannan kenan. To washe da safe Sadauki yana ɗakin mace saman dogon kujera, ya ɗan naɗe hannayen shi a saman ƙirjin shi, idanuwan shi duk suna a lumshe. Zaka ce barcin safe yau yake a falon mahaifiyar tashi. Duk zirga-zirgar da sister ɗinsa ke yi yana jin su, sai dai idanuwan shi a rufe suke sirri, zaka ce barci yake. Mace ta shigo ɗakin da gafa ɗin mai gidan take, tana ganin Sadauki a falo tun da farar safiya haka, ta ja ta tana kallon shi cikin mamaki. Ba tare da ya sauke hannun shi da ke saman fuskar shi ba yake cewa, "Maji, barka da asubahi."
Za ga isa ta sauke ajiyar zuciya ta ƙarasa gare shi cikin yanayin mamaki. Yau kuma a nan ka zo ka kwanta mana da safe haka? Ko har yanzu kana kewar namu ne? Murmushi kawai wanda har ya kai ga sauke hannun shi ya kare fuskar shi da shi da farko. Maji, bana son baba ya fito ba mu gaisa da shi ba, shi yasa na zo na nake jiran shi ya shirya sai na shiga gurin shi mu gaisa ko? Maji ta ƙaraso cikin ɗakin tana faɗin. A to tun dai jiya na ji ya fara tambayan ka, idan ka wuce yanzu za a wuce za a ji ku da shi. Ita cikin ƙara kwantar da kai, shi ba ma za a ji mu ba, za a ji mu da shi ba ma insha Allahu Maji. Maryam ce ta katse su da faɗin, Maji, tun da nake jira ki zo. Sauran madaran da ya rage shine Bintu ɗauka wai tana haɗawa yayi ti da shi. Kai Maryam, baki da haƙuri wallahi, jiya fa kayan ti din namu ya ƙare shine har kin fara raki haka nan. Sai a lokacin ya ɗaga idanuwan shi da suka ja yake cewa, no, ki bar shi, ba zan sha ti ba. Sauran tuwo kawai nake son ci. Yana ƙoƙarin tura hannun shi cikin aljihun wandon shi ya ciro kuɗi masu yawa. Ya ce wa Maryam, karɓi je ki sayo muku kayan ti karya kafin na fita. Tana miƙa hannu za ta karɓa ne Maji ke faɗin. Kaya ba Sadauki, na faɗa maka ka daina wannan kashin kuɗin haka nan ko? A hankali ya miƙe zaune da kyau yana faɗin, no Maji, a wannan ba kuma ba ne, ki bar ta kawai ta sayo musu abin da za su karya su fita. An jima idan na fita zan sayo musu abin da ya dace a saya ɗin, yanzu dai ki tafi ki samu wanda za ku karya da shi. Cikin mamaki yarinyar take cewa, ai nan har 3,000 na ga ka miƙo min. Yace ba za su ishe ki ba ne ba ko yaya? Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu gare shi. Cikin mamaki ya ce, a kashe 3,000 a lokaci guda kan breakfast kawai. Ke miƙo min kuɗin nan, ki je ki siyo muku komai na 200 ki kawo canjin wannan bai san ciwon kanshi ba. Ta juya gare shi yayin da take karɓan kuɗin hannun Maryam tana faɗin, jiya ka je ka yi ɓarnan kuɗi kun yadda ranku yake so, yau kuma shi zaka wani ce wai su sayo kayan ti da wannan kuɗin haka masu yawa. Rushe ɗan sauke yana cewa, nawa Maji, ki bata, kada ki damu don wannan kawai ai kaɗan ne, ba su siyo abin da suke so na Allah. Sauran sai su hau napep da shi zuwa makaranta. Ya miƙe yana cewa, baba ɗin ya fito falo? Falo ne? Mace ce yana falo, na bar shi yana karyawa ne. Shi kaɗai ne zaune a falon nashi yana karya da sauran tuwon da aka gyara mashi na daren jiya. Ba wai rashin sa shi cin abincin ba, a ra'ayi din ne kawai ya fi son ya ci ɗumame da safe, wai ya fi riƙe mai cikin shi. Falon na baban nasa ya ɗan yana da ɗan tsarin shi irin falon maza masu ɗan abin hannunsu irin na can baya dai. Duk da zamani ya sauya bai sa baba ya canza tsarin falon nashi ba, haka yake zama da abin shi, duk da akwai halin canza amma bai canza ba. Sadauki ya shigo falon da sallamar shi ya samu guri ya zauna tare da gaida baban nasu cikin ladabi da biyayya. Baba ya amsa tare da faɗaɗa murmushin da ke fuskar shi na jin daɗin hango tarin nutsuwa daga ɗan nashi Sadauki. Baba ya ce cikin ‘yar tsokana, haba ɗan ƙwallo, kai kuma sai kawai ka ɓace wa mutane daga dawowanka jiya. Gashi tun jiya ina zaune ina jiran ka, ka zo na sha labarin yadda ƙwallon ta kaya muku a can. Dan ba mu da wani labari ko kun yi nasara ga tafiyan naku. Shi ɗan murmushi Sadauki yake cewa baba, mun yi nasara da yardar Allah, mun samu shiga ni da abokaina da muka je, wanda ba su samu shiga ba kaɗan ne, kuma ba musulmai ba ne ba su. A to alhamdulillah, masha Allah, biya yi kyau gaskiya sosai, haka muke son ji. Da ma ai tafiyan an yi nasara kenan. Sadauki ya ɗan lumshe idon shi don jin yadda mahaifin shi yake farin ciki yau da samun nasarar shi a fili. Shigowar su mama Asiya da Umma da suka ga shigan Sadauki gurin mahaifin shi ne yasa suka shigo don su ji kwam. Haka yasa fuskan baba ya canza lokaci guda daga fara'an da suke shi da ɗan nashi. Ya san shigowar su a tare haka da biyu suka shigo don ba sa shiri sai a gurin shari. Ganin shigowar su fuskan mahaifin shi ya canza, ya fahimci mahaifin shi bai ji daɗin hakan ba. Don haka ba tare da sun tattauna komai ba kamar yadda suka yi ba suka so yi ba, ya miƙe yana faɗin, baba, ni zan fita, a dawo lafiya. Har ya kai ƙofa sai Umma take cewa, kai baka iya gaisuwa ba ne ba ko menene, ko zuwa ƙwallon ƙara maka zama ɗan iska ya mayar da kai ne wai. Haba Maimuna, a kullun kalaminki akan yaron nan babu daɗi wallahi, yanzu me ya miki kuma kike ƙoƙarin yi mai wannan zagin haka? To fa ai na manta dan baba dan masu gida nake wa faɗa. Dole ai haƙuri kada a zage ni ma dan na zage shi. Alhaji ya ci cikin murmushi tare da girgiza kai ce, bana son ki da wannan halin wallahi. Yaya kenan? Yanzu fa kin san da ƙwallon nan, yanzu fa kin san dan ƙwallon nan ba a wasa da al'amarin shi kuma. Umma ta lalayo wani ashir ta ce, ƙwallon banza, ƙwallon kaza kaza abin uba. Uban masu ƙwallon suna abin arziki ne. Ai an san inda suke, ba masu zuwa su laɓe a bayan fage ba. Daga Alhaji Sadauki da ke ƙofa yana ɗaura igiyar takalmin shi a kafan shi, sai da ya ɗan murmushi kaɗan da jin abin da Umma ta ce mashi. Alhaji ya ce cikin murmushi, a naku irin hasashen kuke ganin bai koyo komai ba ko? Amma ai ni alhamdulillah na ga haske ga tafi wannan tafiyar na Sadauki a gidan nan. Jiya fa tare muka yi sallar magariba da shi a masallaci. Mama Asiya ta taɓe da cewa, mu da yadda aka je haka aka dawo muna, don haka ba mu ga wani abin yi wa mutane rawan kai ba a nan. Mu dai in mun ga yaro ya ƙara lalacewa dole a ɗauki mataki a gidan nan, dan ba za mu zauna da irin mahaukata ba kullum hankalinmu a tashi cikin gidan nan. Maji da ke bayan su ta Shigo kwashe kai abincin da ta kawo baba, tana juya tana jin komai da kunnenta. Har ta ɗauki kayan ta bar ɗakin bata ce musu ƙala ba. Sai ma ɗan magana akan kuɗin cefanen abincin ranar da za ta girka Alhaji take. Inda sai Atika take ɗan samun canji ya rage ta ɗan wasu lalura da shi. A nan ta bar suna wa Alhaji magana kan zuwan Sadauki ƙwallo gari ya gari har Ghana, amma bai tsinano uwar kowa ba a can ɗin. A ƙofar shi ma ya haɗu da Hajiya Kubra da ke bayan maji gurin shiga fat ɗin mai gidan nasu. Hajiya Kubra tana ganin shi sai ta fara ɗan murmushinta a fuskanta da ɗan fara'a ta taka take cewa, "A'a, manyan ƙwallon mu kenan. Ya gajiya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah momi." Ta shige tana mishi wasa, shi kuma sai ya juya zuwa ɗakin mahaifiyar shi wanda ba zai iya da shiga ba. Ita ma ta shigo ɗakin ɗauke da kaya a hannunta. Wanda Sadauki ya shigo falon mahaifiyar shi, zama ya tare da haɗe kai da gwiwa cikin damuwa. Bintu ce ta kai hankalinta gare shi ta ƙaraso gare shi tana faɗin, "Yaya, a kama abincin ne yanzu? Akwai kuma koko da ƙosai mai zafi an dama yanzun nan wa baba, sai a haɗo ma da shi." "No, ki bar shi kawai," ya ba da ansa tare da ta ce, "To ko a ɗebo maka kunun ka sha kawai," don ta san kamar mahaifin shi yake gurin son koko da ƙosai da safe. Cikin nuna gajiyar tambaya yake bata amsa da faɗi, "Ke ban son komai, please ki bar shi na ce, okay?" Maji da ke daga bayan su take cewa, "Haba, ina laifinta dan ta ga su ka fi damuwa da su shine fa take maka ta yin su." A hankali ya ɗago yana kallon inda mace take, yake cewa, "Ba na jin cin ne fa shi sanya kawai." Ya Sadauki, kai fa kace zaka ci saura yanzu shine nace Bintu ta gyara maka." Amira ta ce take faɗin haka. "Yaya, hala an yi ma wani abu ne a falon baba kenan ko?" Maryam ke take cewa tana mai tambayar sa. A sanye ya ce, "Ba yi min komai ba Maryam. Kowa dai kawai dai gajiya ce ke damuna kawai." "Yaya, kun gaji da yawan ƙwallo ai ko? Ai ko na wasa ne akwai gajiya, balle irin naku da kuke yi sai an ci." Ya murmushi ce, "Ai dama shi ƙwallo ba hutu ba ne, motsa jiki ne kawai a cikin shi." Bayan fita 'yan matan daga gidan, kowa ta tafi makaranta, matan gidan kuma sun fita aiki. Kowa ka sa mace samun daman keɓewa da ɗan nata don ta ƙara mashi nasiha akan irin rayuwar da yake jawo mata magana da gori. Sosai ta mishi nasiha mai ratsa jiki akan duk wani al'amari da ke gudana a gidan. Take ce mashi, "Ba taɓa sa al'amarin goron arziki da su yaye suke yi min shi ba a gidan nan ba a raina ba. Na bar wa Allah al'amarin, don shi da ya halicce ni shi ya san dalilin da ya yi mu a haka. Dare ɗaya idan Allah ya so sai a waye gari a ga mu yadda ba su zata ba a rayuwarsu." Ya ce, "Haka ne Maji." Ta ce, "Amma fa hakan ba zai samu ba gare mu ba Sadauki, sai ka mai da kanka abin ƙwarai a gurin Allah. Don kai yanzu kamar uba kake a gare mu baki ɗayan mu, ni da yaran nan. Sai dai kuma hakan ba zai samu gare mu ba sai ka zama kamili mai addini, gujewa sharrin shaiɗan a koda yaushe. Haka zai sa mu cimma manufar mu da muke fatan samu a gare ka. Dole Sadauki ka tausaya min, ka tausaya wa rayuwarka. Ka mai da kanka tsarkakakken mumini dan albarka a cikin al'umma. Idan ka yi hakan ni wallahi ka gama mun komi wallahi." Ina zaune ya shiru yana sauraron huɗubar da mahaifiyar tashi take mashi akan sanadiyyar irin sakin magana da ake mata daga kishiyoyinta a tsakar gida har da yaran su ma. Wannan nasiha namiji mishi ya sa shi jin wani irin sauƙi a zuciyar shi, ko dan kalmar "Allah ya maka albarka" da ta yi ta nanata mishi na tare da neman masu shiryuwa na alheri a rayuwar shi da ɗaukaka mai albarka. Dare ba ƙaramin farin ciki Sadauki tsinci kanshi a ciki ba, dan duk wani abin da yake ji cikin zuciyar shi yanzu ya kawo mishi a ran shi. Haka ne ma ya bashi dama daga kwance yake kasafin irin abin da yake son yi wa mahaifin shi don su fara alfahari da shi a rayuwarsu. Sai dai mahaifin shi murnar su kawai suke da farin ciki akan ɗansu ya je ya yi tafiya ya kuma dawo lafiya yadda suke fata. Fatan kawai dama Allah ya sa wannan wasan da Allah ya nufe shi da zai yi ta nisanta shi daga aƙidar ta shaye-shayen da ya fara nisa a cikinta. Gashi kuma da alama Allah ya taimake su akan hakan, don dan dai ko bai bari ba ya dan rage akan da. Yanzu ya dawo kamili salihi salihi da shi ba kamar da can baya ba, da ko wasu sai sun yi da gaske akan shi zai ji. Wannan rashin nuna damuwa da abin duniyar da ake tsammani daga masu irin fita wannan wasan ƙwallon da mahaifin suka nuna mai ya ƙara sa shi sanin cewa shi ɗin ɗan gata ne na ƙwarai. Sabon hali da ya tsinci kanshi a ciki na shaye-shayen shi ya kawar mai da gatan shi daga gare su. Addinin al'adar mu duk sun kyamaci mai wannan irin halayyar tashi ta shaye-shaye. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka zubo mashi daga idon shi, ya saurin mayar da su inda suka fito ɗin. Dan da ya yanke hukuncin duk wasu tsare-tsare da ya dace yana planning ɗinsu a ran shi, yana ganin komai ya tafi mishi yadda ya dace. Kwanan shi 5 da dawowa daga gida, tun safe bai ko shigo gida, bai ko shigo ya karya ba. Haka yasa hankalin mu je dan tashi, don ta san yanzu yana gida, koyaushe bai fita waje. Amma yau ga abin karyawan shi bai shigo ya ci ba, ga kuma da rana har ana batun ƙarin girkin dare kuma again. Haka yasa ta kasa daurewa tana jin shigowar Imra gida, don shi ke fara shigowa daga kasuwa koyaushe da kayan cefanen da na abubuwan da suka sayo na gida. Mace ta fito inda yake tsaye ta ce, ina ba Umma sako, ta ce, "Imrana, an da lafiya? Ya kasuwa?" Ya amsa, "Alhamdulillah," a taƙaice kawai. Mace ta ce, "Don Allah Imra."
dan uwanka yana kasuwa ne tare da ku, dan bai shigo gida ba tun ɗazun da safe. Ya ce, "Waye dan uwana Maji?" Duk da tambayan ya ɓata mata rai, amma sai ta share ta dake a ranta ta ce mashi, "Sadauki mana." Kafin ya ba da amsa, Umma ta ce, "Dan uwan shi, don Allah gyara Hausan ki mana." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.